من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، صلاة تعرفنا بها إياه. يا أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo wannan halka mai ɗimbin albarka, wannan halara ta ambato. Babu shakka halara ce mai albarka. Halara ce wacce take da wani ɗabi'i na musamman. Ɗabi'in kuma shi ne wato wannan mahaɗa ta ambato akwai abin da ake kira sidikul qasdi, wato gaskiyar nufi. Akwai gaskiyar nufi a cikin tafiyar wannan ambato. An yi sa'a ma ga shi sai Malam Hafiz ya yi kasida ma mai sunan gaskiyar nufi ko a cikin kasidan da aka yi. To haka ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Babban abin da ya haɗa mu a nan manufa ce wacce babu manufa sama da ita. Mun taru a nan ta'aziman wa shauƙan wa muhabbatan li rasulillah. Duk wani motsi da za a yi bai shallake wannan ba. Soyayya ce ta annabi ta kawo mana. Kuma alhamdulillah, manyan asatizatul fanni, masana fannin soyayya suka ce soyayya dai ma'ana ce, don ko da za a kama ka a ce zo ka nuna wannan abun shine soyayya, ba za ka nuna. To tun da ma'ana ce, ita ko ma'ana ido baya ganin ido baya ganin ma'ana. Wanda yake ganin ma'ana ƙwaya ɗaya ne tak, shine Kamil Zaki alayhi salatu wassalam. Shi yake ganin ma'ana, yana ganin farin ciki, yana ganin bakin ciki, yana ganin yunwa, ina ganin ƙoshi. Saboda haka sai suka ce to tunda ba a ganin ta, babu abin da ya rage sai alamomi, sai alamomi. To menene alamomin soyayya? To alamar so, alamomin soyayya suna da yawa, suna da yawa, amma akwai alamar da ta fi kowace girma, alamar da in dai an ganta to babu kokwanto akwai wannan soyayyar. Alamar kuwa ita ce kasaratu zikirin mahabub, kasaratu zikirin mahabub, yawan ambaton wanda ake so. Wannan babu wani almundahana a ciki. In dai ka ji ambato, to alhamdulillah, soyayya ta samu. Yawan ambato bayya haɗuwa da rashin ƙauna. Saboda haka mun gode Allah. Kuma ba shakka dukkan majalisun da muke yi muna buƙatar majalisun mu su dinga zama irin wannan.
Inda za a zo a nufi annabi da gaskiya, a ambaci annabi da gaskiya. Ɗabi'in taken wannan shekara shine haƙoƙin annabi Muhammad, haƙoƙi na annabi. Daga nan gurin nake so in ce ko ‘yan ambato yanzu ku sake tara hankalin maza da mata, mu sake natsuwa. Yanzu Malam Hafiz ya ɗauko mana babban aiki. Maganar haƙƙi ake yi, maganar haƙoƙin manzon Allah ake yi. To tun a farko kafin mu yi magana, haƙƙin yanzu da yake kanmu shi ya kamata mu so masawa a gaba. Za a ambaci shugaba, a tsaya a nutsu, a tara hankali. Za a ambaci annabi, idan ana ambatansa so ake a nutsu, domin Allah ba yadda bai yayi. Shekara 2 da suka wuce mun zo maulidin ambato, amma ba a nan aka yi shi ba, a sharaɗa aka yi. To da aka yi wannan taro mun zo kuma a wannan shekarar sai da dare ya yi sosai, kamar ƙarfe 2 dare muka koma gida. Da muka koma gida sai na kwanta. To na duba na ga cewa yanzu in na kwanta asuba ce za ta yi. Saboda haka na ɗan kashin gida ina jiran lokacin sallah asuba. To ina bacci yana ɗauka na. Wannan fa ba labari yake ban ba, ni ne da na yi abin da ke gaya mu domin ku zama ala basirar. Da bacci ya ɗauke ni sai ga mutane guda biyu sun zo wajena a cikin wannan mafarkin. Suka ce an turo mu ne wajenka don ka zo mu je a nuna maka wani abu. Sai na ce bismillah. Muka kama tafiya da su. To amma sai na lura duk takun da muke yi ba a ƙasa muke yi ba, sama muke tafiya. Duk takun da muke yi ba a ƙasa muke yi ba, tafiya sama muke yi. To muna fara tafiya ba a daɗe ba, da na sunkuya ƙasa na hango duniya sai na ganta kamar roban nan haka, ta dawo kamar wannan kurawiya da Allah yi duniya haka na ganta. Na ce to ku ai sama muke da tafiya. To ana ta tafiya ma sai da aka zo ita kanta wannan duniyar ma ba a ganin ta. To daidai lokacin sai muka shiga wani guri. To muna shiga sai na ga wannan taron da aka yi na ambato da muka komo gida. To sai na gan shi a gurin. Duk mutanen da suke gurin nan kowa da gurin da ya zauna gashi nan an shirya shi kuma haka ake yi a can sama. Sai na ce da su wannan taron fa da muka yi yanzu ne. Sai suka ce to dama abin da aka ce a nuna maki, idan aka so annabi da gaskiya, aka girmama shi da gaskiya, to Ubangiji abin da ka yi a nan to zai halicci wasu a sama su yi irin wannan abin da ake yi. Duk wanda izo maulidin nan suka ce da ni akwai shi a nan wurin nan. To saboda haka lamarin shugaba alaihi salatu wassalam farko mu saka a ranmu, lamarin annabi ba da wasa Allah yake yi. Lamarin manzon Allah ba da wasa ake yin sa ba, ana yin sa ne da gaskiya. Shine haƙƙin da za a fara bashi a farko, ka tantance masa soyayya.
Kar ka ha'ince shi a cikin soyayya. Saboda haka shimfiɗa ta farko shine a Rabbul Izzati ya ba da haƙoƙi ga annabi, ya ɗora mana haƙoƙi cewa manzan Allah ina da wannan haƙƙi. To zan ɗauki abu ɗaya da yi shimfiɗa da shi. Abu na farko, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗora mana haƙƙi na ƙaunar annabi. Duk wani haƙƙi da ka sani, idan muhabba ba ta zauna ba, to wannan haƙƙin ba zai cika yadda ake so. Soyayya ita ce kan gaba. Soyayya ita ce kan gaba. To na faɗi wata kalma yanzu cewa Rabbul Izzati ba da wasa, ba da rauni, ba da sako-sako yake nuna sha'anin manzon Allah ba. Kafin ya ce ga haƙƙinsa, ga haƙƙinsa, sai da ya nuna mana shi a gaban idonmu. Mataki na farko, ga wata sura a cikin Attaura. To yan uwa, mun shiga farkon bayani. Ina so abin da na faɗa a kiyaye shi har zuwa ga Allah. Rabbul Izzati ya saukar da littattafai, ya saukar da littattafai. A ciki akwai littattafai manya wanda ya bawa Annabi Musa, ya bawa Annabi Isa, ya baiwa Annabi Dawud. To a cikin littafin da ya bawa Annabi Musa ita ce At-Taura, da Allah yake cewa zalika masaluhum fit Taura. To ita wannan At-Taurar, Ubangiji ya ce a ƙabalar Rabbu min Saina'a, Allah ya fuskanto da haskensa, ya yi nufin ya ba wa bayi su gano wata channel, wata gaba wacce za su fahimci samuwar Allah. To ita wannan gabar ita ce Saina'u. Annabi Musa ya ce rabbi arini ilai, Allah so nake ka yaye hijabi in ganka. Allah ya ce lan tarani, ba za ka ganni ba, amma dai ka kalli dutse, in dutse ya tabbata to ka gani. Allah ya ce da mu falan ma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Da Allah ya tajalli ga dutsen, sai dutse ya dandake. Wa kharra Musa sa'iqan, Annabi Musa ya faɗi magshiyan, ya sumi. Allah ya ce wannan farkon torchlight kenan da na haska wa bil adama don ya san cewa akwai wanda ya yi shi. Ce waje na biyu, ce wata jallabi sa'ira. Da aka zo sa'i inda aka haifi Annabi Isa, Allah ya ce sai na ƙara wa hasken ƙarfi, haske ya yi ƙarfi. Na Maryamu duk duniya kowa yana ji da ita, kowa ina ganin cewa karanta ya kai tseko, a yi tawassuli da ita ma buƙata ta biya. Ta kai jallin da in za ta ci abinci sai daga halar Allah abincin yake sakowa. Kullama da khala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqan. Kurin tana cikin wannan hali na wannan maziya, ba sai ta ga ɗan adam a gabanta ba. Tana ganin ɗan adam, ita ta daina mu'amala da kowa. Ce ni a'udhu birrahmani minka, bawan Allah, wato ina neman tsarin Allah, Ina neman tsari da Allah da kai. Sai ya ce karki damu, inna ma ana rasulu rabbiki, ni Allah ne aiko ni wajenki, li ahaba laki gulaman zakiya, wani ɗa ne tsarkakakke aka ce in kawo miki. Wannan akwai rudani, akwai gigicewa a nan. Kaga sai ta ce anna yakunu li gulam, ta yaya zan samu ɗa? Walam yamsasni bashar, ni ban haihu ba, ma'ana ban yi aure ba, namiji bai shafe ni ba, ban kwanta da ɗa namiji ba, kuma in samu ɗa. Walam aku bagiyan, ni kuma ba mai zaman kaina ba. Wannan mala'ika ya ce da ita, kazalika qala rabbuki huwa alayhi hayyin. Allah ya ce a gaya miki wannan ma ya fi komai sauƙi a baki dan baki aure ba, baki komai ba. Nan ta haifa, ta samu cikin Annabi Isa. Allah ya ce to nan tasha ce ta biyu. Wannan tashar ita ma na ƙara mata haske, na ƙara mata ƙarfi don ɗan adam ya gane akwai samuwar Allah mai aikata komai wanda yake fa'alu lima yuri. To sai ya ce wa zahara min jibali faran, wa zahara min jibali faran. Ya ce amma a dutsunan Farana, ka ji wani suna ko? To Farana baɗa ha'u kenan, kwarin Maka, inda aka haifi Annabi Muhammad. Allah ya ce to nan gurin zan bayyana sirrina ne a fili. Idan wannan kamilu zati ya bayyana, to ba zan kuma sa wa ɗan adam wata alama ba. Bayyanarsa shi ke nan, magana ta ƙare. Ashe kamar yadda na gaya muku, maganan nan ta Annabi mai mahimmanci ce a gun Allah. Ƙur'ani yana sauka sai muka daina cewa la uqsimu bi hadha balad, sai Qur'ani ya dinga cewa wa tini wa zaitun. Allah ya ce na rantse da tinu da zaitun, shine sa'iru inda aka yi Annabi Musa. Wa turu sinin, na rantse da turu sinin inda aka yi zance da Annabi Musa. Sai ce kuma wa hazal baladul amin, na rantse da albaladul amin, shine inda aka haifa Annabi Muhammad. To shikenan, da tinu da zaitun da turu sinin, kamar Allah yana nuna fa mun gama maganarsu, yanzu ga mahallin magana nan. Sai dawo yana cewa la uqsimu bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad. Da nake rantsewa da Maka saboda kana nan ne ya Rasulullah. Da baka nan a Maka ba zan rantse da ita ba. To shikenan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya nufi haka cikin ikonsa, dama shine fa'alu lima yuri, shine sarkin gwaninta, sarkin iyawa. Sai ya fito da Annabi. Da ya fito da shi, alƙali ya ke cewa sai ya fito da shi ala atammi wajhil kamal. Farko kafin fa zo ya ce yana da haƙƙi a kanku, sai da ya aikin da wani makhluki bai sanya ake wannan aikin ba. Sai da ya halicce shi, sai ya sa masa suna Muhammad. Sai ya sa mai suna Muhammad. Da Allah mu kalli wannan sunan jama'a. Isa masa suna da kansa Muhammad. Tun da in shi ya ce wannan sunansa abin yabo, Muhammad. Daga ina aka kago wannan suna? Daga ina aka tsago wannan suna? Daga kaga idan aka ce a harshen Larabci hamida, Yayi godiya. Yahmadu yana godiya. To sunan fa'ili ko da zaka ce Hamidu, zaka ce Hamidu, Hamidu. Sai Allah ya ce ba daga nan zan ɗauko Muhammadu, daga Hammada yuhammidu. Hammada ya yi godiya sama da Hamida. Hammada ya yi godiya wacce ba wanda ya san iyakacinta. Yuhammidu yana godiya wacce ba wanda ya san iyakacinta. To Muhammidu mai godiya wacce take tazarce sani. Don haka Muhammadu abin yabo ne wanda ya zarce sanin ɗan adam. Don haka daga kan nukudar da i bashi wannan sunan har ran da iwa fati ba a taɓa yin sakan ɗaya babu hamdu a tare da manzon Allah. Shi yasa sai gashi Muhammadu, sai gashi da matuta liwa'ul hamdu, sai ga muqami al-maqamul mahmud, sai ga umma al'ummarsa hammaduna, sai ga ƙur'aninsa aje, sai ga alƙur'aninsa ina farawa da alhamdu. To hamdu ce ta zo ta kewaye annabi. To idan a yanzu kana so za ka yi zancen annabi, sai kana fara zancensa sai kake laluba fagen yabo, ka ji baka gano ba, to kaka ƙara gaba, kaka ƙara gaba, ka tsaya ka koma gurin mutane ka tambaye su da aka ce kaza a lamarinsa ya ike. Misali, Rabbul Izzati wal Jalal ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'ahu dhikra. Ya ɗaura fuska ya ba da baya, amma dai ina fa'ilin da i wannan ɗaura fuskar ya ba da bayan waye? To shine zaka koma ka je ka tambaya a gaya ma. An gyara? Sai ka tambaya a gaya ma. Wani daga cikin rijalu ya ce, kun ga abasa ɗin nan ya ɗaura fuska? To akwai wanda ya ɗaura fuskar. Ina nan shi shugaba alaihi salatu wassalam shi ce masa ake yi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin fa bima rahmatin min Allah linta lahum wa law kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik. Sai aka ce wannan abasa ɗin nan karka ce da annaba yake. Abasa Allah suka ce ka kiyaye kanka, wannan halara maɗaukakiya da take kishi a kansa ba shi ake gaya wannan. Wanda ake gaya wa shi ne wanda aka ce innahu fakkara wa qaddar fa qutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar summa abasa wa basar. Wannan kafirin ne ya ɗaura fuska a gaban annabi. Saboda haka shi shugaba alaihi salatu wassalam babu komai sai takarimi daga halar Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala tun da ya ambace shi da Muhammadu, to babu wata kalma ko wani aiki ɗan ƙarami ko babba. Saboda haka Tun da ya halicce shi sai ya zama duk abin da zai yi lokacin da aka haife shi an ga irin abubuwan da Rabbul Izzati wal Jalal Allah lokacin da aka haife shi an ga ayoyi waɗanda suke nuna Muhammadu ya zo. An ga ayoyi waɗanda suke nuna cewa wannan na musamman ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yanke wa bayi hujja da zuwan annabi. Sai ya zama ba a ido bai taɓa ganin ɗan adam kamar manzon Allah. A lokacin da Sayyida Amina ta haife shi, Nana Halima ta gaya mana cewa sun taho su 40 daga ƙauye za su zo cikin garin Makka don su samu 'ya'yan da su shayar. Saboda haka duk sanda suka shigo inda aka haifi shugaba sai a ce mahaifinsa ya koma ga Allah. To ba ma za su ce za su gan shi ba, sai su tafi. Sai da Halima ta shigo, da ta shigo har ma ita ma an ce da ita mahaifinsa ya koma ga Allah. Ta tafi, mijinta ya ce ki koma ki ɗauko shi. Da ta zo sai da Suwaibatul Aslamiya ta ɗauko shi a kan farin yanki. Kafin farin yankin an shimfiɗa kore a kai, ta ga gashinsa ya kwanta a kai. Wannan gashin da ake cewa laisa bis sabd wala bil ja'd. Nan Halima take cewa da za a ɗaugawa ta in ba a bani shi ba a lokacin nan ba zan fito daga gidan ba sai da ɗaugawa ta a gurin. Saboda shi ɗaya daga cikin dogarawansa fa ce aka yi wa alƙaitu alaika mahabbatan minni. To shi ya yake? Sai da Halima ta gan shi ta ce aka matso min da shi sai raurawa ta same ni, nake ganin zan iya ɗaukansa kuwa. Saboda haka ta ce na ga ƙirjinsa a buɗe, na dafa ƙirjinsa sai na ga ya buɗe idonsa. Yana buɗe idonsa ta ce ga wasu hasake guda biyu sun fito daga idonsa na dama da hagu. Saboda haka suka hasaken nan suka yi sama. Ta ce da na fi hasken, ta ce sai da na dinga ganin halittun sama saboda wannan hasken na idan hannu. Saboda haka sai Allah ya bashi suna wanda a duk inda ya motsa hamdu ce take fita. A haka irayu, a haka in koma ga Allah, a haka har yanzu yake a yanzu ɗinnan da muke magana. Ya zamanto da ya fito duniya sai aka ga wata siffa da ba a san irinta ba. Alal misali, an samu da yawa daga waɗanda zuciyarsu take hankoran sanin manzan Allah sun ba da sallahu. Zaidu ɗan Amru ɗan Nufail ya ba da saƙo, ya je ajalinsa zai tafi, mutuwa ta zo mara. Ya samu ɗan uwansa yake gaya masa cewa ajalina ya kusa, amma zan baka saƙo idan Kamilu Zati ya zo, idan Sayyidul Wujud ya bayyana, ka gaya masa ka ce ajali ne ya ɗauke ni, ai mun afuwa, amma fa na miƙa hannuna in ne masa cabba, na yadda, amma zan gaya ma siffofinsa. In ya zo za ka ga duk halitta babu mai kyansa. Sannan kuma akwai hatimin nubuwa a bayansa. Ka yi ƙoƙari ka nemi alfarma ka ce ya buɗe ma ka gan shi don ka tabbatar da abin da na gaya ma.